A'udhu billahi, bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Yan uwa masu kallon mu daga wannan kafa mai albarka ta Aminci TV ne, mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da kasancewa ku tare da mu a daidai wannan lokaci. Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yadda, ya rawaito wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya shi, sai yake cewa da shi: "Ya gulam, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah." Abdullahi dan Abbas ya rawaito wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake da ɗan tsayi kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ya kai ƙaramin yaro, inni u'allimuka kalimati, zan sanar da kai wasu kalmomi." Kalmomin da Annabi ya sanar da shi, ya ce: "Ihfazillah, ka kiyaye Allah, yahfazka, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajiduhu tujahak, zaka tarar da Allah subhanahu wa ta'ala daura da kai. Idan zaka roƙa, ka roƙi Allah. In kana neman taimako, ka nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala." Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin, cikin abubuwan da ya ja hankalin Abdullahi dan Abbas, ya gaya masa wasu ka'idodi masu nauyi, wasu kalmomi masu tsada, cewa ka sani da al'umma za su taru akan su amfanar da kai da wani abu, ba za su amfanar da kai ba sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zai amfanar da kai. Da al'umma za su taru akan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta zai kasance cuta a gare ka. Wannan kalmomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kaninsa Abdullahi ibn Abbas kalmomi ne masu tsada. Wato daga cikin kalmomin shine kiyayewa Allah subhanahu wa ta'ala iyakokinsa, kiyaye dokokinsa, tsayuwa inda Allah ya ce a tsaya, bari dangane da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo kiyaye Ubangiji. In bawa yana so ya kiyaye Allah ya kiyaye shi, to shi ma ya kiyaye dokokinsa. In bawa yana so ya samu kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya kare umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ƙa'ida ta farko na wannan hadisi. Daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya Abdullahi dan Abbas shine ka kasance tare da Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin yalwa, lokacin da ka shiga tsanani Allah zai kasance tare da kai. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Kasance da Allah lokacin yalwa. Da dama bayi mutane sun kasance idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wadata sai zamanto sun yi ɗagawa, an ra'ahu stagna. Daga lokacin da bawa ya kasance cikin wata ni'ima sai ya manta Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya gafala, sai ya rafkana. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji hankalin sa wannan hadisi. Daga cikin jan hankalin da Annabi ya masa shine ka sani al'umma da za su taru dukkaninsu su taru akan su cutar da bawa, ba sa iyawa. Wannan yana gwada ƙarfin tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bawa ya dogara ga Allah, domin ko Allah shine mai kariya, Allah shine mai kiyayewa, Allah shine mai tsarewa. Idan bawa ya kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai kare shi, babu ɗan adam ɗin da ya isa ya cutar da shi. Haka idan mutum yana neman amfani, yana neman samun wata falala, to ya nema a wajen Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala shine mai falala, shine mai azurtawa, shine mai wadatawa, shine mai bayarwa. Babu wanda zai baka in Allah ya hana ka. Hakanan babu wanda ya isa ya hana ka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Wannan yana cikin fa'ida na wannan hadisi. Daga cikin babban darasin da za mu koya a cikin wannan hadisi shine kulawar iyaye ga 'ya'yayensu. Mun karanta a cikin Alƙur'ani kisa na Luqman al-Hakim da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari. Luqman al-Hakim da Allah ya ce: "Wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim." Nasiha ce Luqmani.
Haka wannan ma Abdullahi Abbas, Annabi nasiha yake masa a matsayinsa wanda yake ƙani a gare shi, yaya a gare shi, na sallama yake masa. Naka muna da darasi babba cewa iyaye su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun kula da tarbiyyar 'ya'yansu, sun zamanto masu faɗakarwa, sun zamanto masu wa'azi, sun zamanto masu jan kunne, masu jan hankali ga 'ya'yansu domin su ɗora su akan turba ta gari. Wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwa ce ta manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ka yi wa musulmi, iyaye maza da mata, yayye, mu tsaya mu kula tarbiyyar 'ya'yanmu. Kuma mafi girman abin da za mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu shine mu ɗora su akan aƙida mai kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Wannan sako, kamar yadda ku sani, na zuwa ne daga wannan kafa mai albarka ta Abinci TV. Na maku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.